وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Nihi ila mai ba'asuna da ya zauna a cikin kifin zuwa tashin alƙiyama. Ba mai amfanarwa banda Allah shi kaɗai. In halitta ta haɗu akan ta maka wani abu na alheri, in kaga ya same ka to Allah ne ya rubuta maka, amma bai rubuta ba za su wahala banza ne, ba abin da zai same ka. Wa in ijtama'u, idan kuma suka haɗu ala an yadurruka bi shay'in, akan su cutatar da kai da wani abu ko ƙasa da ƙwayar zarra, lam yadurruka, ba za su iya cutatar da kai ba illa bi shay'in, sai dai abin da karkatabahu Allahu alaika, Allah ya rubuta maka na musifa zai same ka, shi zai same ka, amma ba wani mutum ba. Annabi alaihi salam ya ce rufi atil aqlamu, an ɗauke alƙalaman da suke rubuta abin da suke samun bayi, waje fatis suhufu, kuma takaddun sun bushe, babu canji. Wannan shine tankaɗaɗɗen tauhidi da annabi alaihi salam ko Abdullahi dan Abbas tun yana shekara 11 koya masa ga yadda ake mu'amala da Allah. Wanda ya yadda da wannan ba shi ba rudu. Duniya ta haɗu a kan wani abu za ta yi maka na amfani, kar ma ka saurare ta, shi za ka duba kawai. In ya yadda ya rubuta maka sai ka samu. Amma a zo za a yi wani abu, da yawa mutane da ba sa barin mutane su yi imani. Da yawa za ka ga an zo an ce har yanzu makaranta da jami'a ba a samu sai da kamun kafa. Na ce ka faɗi, rabu da wannan. In bai rubuta maka ba, kowaye ya tsaya maka ba za ka shiga ba. Amma in ya rubuta maka, ko baka san kowa ba sai ka yi. To wannan shi ake rasawa. Kowane wanda baya barin imanin mutane su tsaya, kowa sai dinga sa musu shakku da rauni da kuma sarewa mutane gwiwa. Amma Allah haka yake, wanda duk ya tsaya akan wannan shi kenan. Sannan in aka haɗa kan a cutatar da kai, to ko tuntuɓe ba za ka yi ba, sai dai abin da ya rubuta maka zai same ka, na wannan shi kaɗai zai same ka. Saboda ka la tasiri li shay'in min al-kainati fi asarin ma, duk abin da ka sani ya ce kasantattu ba shi da tasiri ko makankantarsa, Allah kawai shi yake yi. Duk abin da ka sani yana da wata illa, in ba shi ya yadda ba, to illa ba za ta same ka ba. Sai mutum ya je kwanciyarsa cikin macizai da kumurtai iri-iri, amma ba wanda za su yi masa. Idal inayatu hafazarka uyunuha nam fal makhawifu kulluhunna aman. In ina Allah ta kare ka, je baccinka, duk abin jin tsoro kai aminci ne a gurinka, ba zai same ka ba, ba wanda zai same ka sai abin da ya rubuta maka. Takardu sun bushe, alƙalama an ɗauke, ba canji. Rashin wannan shi hana mu nutsuwa, shi yake haifar da hawan jini da damuwa da ruɗewa, babu gaira babu dalili. Rashin wannan shine sa muke zama angalala, iska ta dinga kaɗa mu duk inda take so, duk wani abu in ya zo rarrauna sai kiɗima mu. To irin wannan tsayawa akan hadisin nan shine imani, shine turki wanda duk wata guguwa ba za ta kaɗa ka ba. Amma idza ta za a imanul abdi sara saidan sahalan li kulli shari. Imanin ya rauni zai zama abun farauta mai sauƙin faraucewa da dukkan wani hunhun gala in ya zo sai ya farauce mutum. Sai ba abin da yake da shi na imani da zai iya kare shi. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi, ya ce hadisi ne hasanun sahihun. A riwaya wani Tirmidhi kuma Annabi alaihi salam ya ce ifazillah tajidhu amamaka, ka kiyaye Allah zaka samu taimakon sa a gaba gare ka. Ta'arraf ila Allah fi raha, ka nemi fahimtar juna tsakaninka da Allah, ka so Allah, ka bi Allah, ka miƙa wuya ga Allah, ana zaune lafiya cikin kwanciyar hankali da wadata da yalwata da ƙoshin lafiya. Ya arifka fi shidda, idan bala'i ya zo sai ya saurin fidda kai. Kar mutum ya shiga cikin, idan bala'i ya same shi to da ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima, sai dinga Allah wayo Allah, Allah ka taimake mu. Yana daga kwance addu'a yake, in ya fara samun sauƙi kuma ana ɗan jingina shi, yana zaune yana ta ambatan Allah, daga nan har ya iya miƙewa. Amma idan aka canja masa, marra ka Allah yad'una ila durri masa, eh, ba ruwansa da Allah kuma, sai ce ihu suwaye ba mu ba, eh, shikenan ya tafi. To haka sharrin mutum yake, in ba shi da imani haka zai zama. Amma in mutum mai imani ne, yana cikin wadata da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, ya ɗafe wa Allah. Idan musifa ta zo, yana roƙonsa sai ya fidda shi. Amma in ya ƙi, ya rabu da Allah, in bala'i ya zo, to sai dai ya ƙara dalmiya. Kissa biyu ta ishe mu ishara. Ɗaya ta Annabi Yunus alaihi salam, shi yana daga cikin man ta'arrafa ila Allah fi raha, tsakaninsa da Allah mai kyau ne. Amma da ya samu kansa a cikin kifi, me ya faru? Sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shikenan sai Allah ya fidda shi. Kuma sai kazalika nunjil mu'minina, sai kuma ya juye da shi ma ya zama kanun. Da kissa ce a kansa, amma ya zama doka kuma. Kazalika nunjil mu'minina, tun mu'minin ya faɗe ta sai in fidda shi daga cikin halin da yake ciki. Amma Allah ya gaya mana tsakaninsa da shi mai kyau ne, sai ya ce laula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi badanihi ila mai ba'suna. Da ya zauna a cikin kifin zuwa tashin alƙiyama. Amma yana shiga da ya faɗa, duk kayan cikin kifin sai aka tsaye da su. Ka san da abin da ya shiga ciki, kayan ciki za su fara juya shi. Amma yana shiga, ana cewa da kifin annabi ne, sai ya tsaye da duk kayan cikin. Kuma mutum ba zai iya wannan ba, amma kifin duk halitta take markaɗa wani abu sai tsaye da ita saboda kai ya cutu. Haka ce maza, duk abin da yake ruwa da kogin ruwan da gabar da ƙarƙashin da itatuwa da dabbobi da abin duk da yake ruwa, abu ɗaya ke faɗa: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi gaba ɗaya sai da ya je bakin gaba ya yi amansa, sannan kifin ya zauna lafiya. To kaga shi tsakaninsa da Allah mai kyau, kana minal musabbihina, to sai ya fidda shi. Amma Fir'auna da ya sakandanta, ya miƙe ƙafa, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Da ya sake sakandanta bayan shekara 40, sai ce ana rabbukum al-a'la. Aka yi wata riga, aka sa mata kayan ado, aka sa a dinari, aka yi rakwace mai, aka ɗaga ta, aka kaɗa. Ce kai mutanen Misira, wa aga riga irin wannan? Ce kaya ba mai ita sai kai. Ce to ahir, ni ne Allah, kowa ya bi ni. Ya zuga mutane malam, sai bala'i ya faɗa masa. To shi yana wannan sakandanta sai ya gamu da addu'ar manya. Annabi Musa alaihi salam sai ya masa addu'a, sai ce da Ubangiji subhanahu wata'ala, rabbana innaka atita fir'auna ko wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayati dunya, rabbana liyadillu an sabilik. Sai ce rabbana damis ala amwalihim wa shudud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alima. Kasu ga da gaskiya sun ga azaba. Ranar sai Allah ya kunyata Fir'auna da aka sashi a ruwa, hatta iza adraka hul garaku, dilmiya ta kama shi, qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Fir'auna ya ji kunya cikin wanda ya ce su shi Allah ne, ana rabu kuma ala a gaban sa Fir'auna ya dasa madafa, kuma ya fito ya karyata kansa, ya ce abin nan na banu Isra'ila ya ba da gaskiya da shi. Ya ce al'ana kar a sai ta qablu wa kunta minal muslimina, da can ka gama iskanci kai abin da ka ga dama, yanzu ka ce za ka yarba a karɓa ba. To shine haɗarin mutum ya ƙi samun wato dangantuwa mai kyau tsakaninsa da Allah. Idan bala'i ya taso shikenan sai ya tafi. Allah ya kiyaye mu.